Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Dande ce. Babi na 72. Alhassan na son ya isar da buƙatarsa amma ya rasa ta ina zai fara. Sai ya bar abin a ransa kawai yana ci masa zuciya. Yana nan dai yana addu'ar ranar da zai bayyana abin da ke ransa. A garin Kano. Aiki yake yi amma da ka gansa za ka san ba ya cikin hayyacinsa. Bai da wata nutsuwa. Kullum cikin tunaninta yake, da sha'awarta. Fuskar nan tata ta tsaya masa a rai. Tun ranar da ya kai ta asibiti ya riƙe fuskarta a ransa. Ya rasa ya zai yi da rayuwarsa. A daddafe ya yi sati 3 a garin Kanon ba tare da ya gama aikinsa ba. Yau ya tattara ya nashi ya nashi ya nufi Kaduna. Ƙarfe 10 na safe ya tashi daga garin Kano. Ya iso garin Kaduna ƙarfe 12. Garin Kaduna. Direct side ɗinsa ya nufa. Ya yi wanka ya saka jallabiya milk mai mugun kyau. Ya nufi masallaci. Daidai ana kiran sallar azahar. Bayan an idar da sallar ya dawo cikin gidan, direct ya nufi side ɗin Ammi. Tura ƙofar falon ya yi ya shigo. Ƙwayar idonsa suka sauka a kan Hilwa wacce ke kwance a kan kujerar three-seater. Yau ta kasa zuwa makaranta saboda ciwon mara da ke addabarta. Da kuma period ɗinta da ke niyyar zuwa. Ammi ta ba ta treatment ɗin da ya dace kafin ta fita aikinta. Ita kaɗai suka bari a gidan, ta gaji da zaman ɗakin ta dawo falon. Sam ba ta ji shigowarsa ba, saboda bacci ya ɗan fara ɗaukar ta, kasancewar jiya ba ta rintsa ba. Sai yanzu ta samu baccin ya kwashe ta. Tsayawa ya yi ya ƙure ta da ido. Sanye take da gajeren wando iya gwiwa sai riga 'yar ƙarama, wacce ba ta gama rufe ta ba, cibiyarta ma ba ta rufe ba. Ta miƙar da santala-santalan cinyoyinta farare sal da su. Ta ƙure ta da ido ya ƙara yi sosai. Rigingine take kwance. Zuba wa ramin cibiyarta ido ya yi saboda nan ƙwayar idonsa suka fara sauka. Sai ƙara buɗe ido yake yi yana ƙure cibiyar tata da ido. Ya sauke ajiyar zuciya a hankali ya gangara da ƙwayar idonsa inda ya fi so. Gani ya yi tana ƙoƙarin motsawa, don haka ya yi hanzarin juyawa ya fice a falon. Yana tafiya kamar wanda ƙwai ya fashe masa. Har ga Allah bai ƙoshi da kallonta ba. Ko da Hilwa ta motsa kasancewar ta ji kamar ana kallonta, ta buɗe idonta ta ga bayan ficewarsa, amma ba ta fahimci komi ba, saboda baccin da ya ci ƙarfinta da nauyi sosai baccin ya zo mata, ta maida idonta ta rufe. Ammi da Alhassan kusan tare suka shigo gidan ƙarfe 4:30. Motar Alhassan ta fara shigowa gidan, ta Amma ta biyo bayan tashi. Ya yi fakin ya fito, ita ma ta fito. Ya ƙarasa ya amshi bag ɗin da ke hannunta ya rusuna ya gaida ta. Ta amsa cike da girmamawa. Ta shiga tambayarsa ya aiki, ya amsa da lafiya lau. Duk ya bi ya ƙagu ta yi gaba ya biyo ta baya zuwa side ɗinta. Duk ya bi ya ƙagu ya ga Hilwa, yau da ita ya wuni a ransa. Tun ɗazu yake so ya zo amma aiki ya riƙe shi. Ayyuka sun masa yawa sosai. Yanzu ma yakicewa ya yi ya zo. Amma ta tsaya tana karewa harabar gidan kallo, nan ta ga motar Ab'ilal. "Mutumin naka ya dawo kenan?" Ammi ta yi wa Alhassan tambayar. Tuni Alhassan ya fahimci Ab'ilal take nufi ya ce, "Yaushe ya dawo?" Hajiya Maryam ta ce, "Ban sani ba my son. Wannan firgitaccen abokin naka ai baya faɗi in zai dawo. Kamar yacce in zai tafi ma baya faɗi wasu lokutan. Ga motar shi nan na gani." Ta ƙarashe maganar tana bin motar Ab'ilal da kallo. Alhassan ya bi motar da ido shi ma. A zuciyarsa ya yi murmushi, daman yana ta addu'ar dawowar tasa, saboda yana so ya gansa ya sanar da shi abin da ke cikinsa. Ya kikkira shi amma ya ƙi ɗagawa, daman ya san da wuya ya ɗagan. Amma ta yi gaba zuwa side ɗinta, Alhassan ya biyo bayanta. Suna tare suna 'yar hirar Ab'ilal har suka ƙaraso cikin falon. Ammi ta ci karo da car key a tsakar falon, ta tsuguna ta ɗauka tana karewa key ɗin kallo. Nan take ta fahimci car key ɗin Ab'ilal ne, hakan ya ba ta tabbacin ya shigo side ɗin. Sarƙafe key ɗin ta yi a inda aka tanada don sarƙafe car keys ɗin gidan. Ta amshi bag ɗinta da ke hannun Alhassan, da tuni ya zauna a kan kujerar two-seater. Sai rarraba ido yake yi ya ƙosa ya ga Hilwa. Ammi ta nufi bedroom ɗinta tana faɗin, "Bari in zo in kawo maka abinci, na san ku gwauraye ba cin abinci kuke yi a kan lokaci ba." Alhassan ya yi murmushi kawai yana mai bin Amma da ido, har ta shige bedroom ɗinta. Kullum sai ta masa gorin gwauraye. Very soon ya san gorin ya kusa ƙarewa, saboda ya samu matar aure insha Allah. "Ga abu a gidanki Ammi?" Alhassan ya faɗi a ransa, har yana harko an kai masa Hilwa a matsayin matarsa. First night ya dirje ta son ransa. Yana nan zaune a falon Salwa ta shigo suka gaisa. Ta nufa bedroom ɗinta.
Ta tadda Hilwa kwance, ta ƙaraso ta wurgar da bag ɗinta a ƙasan kafet ɗin ɗakin. Ta ƙaraso kan bed ɗin ta rungume ta. Tana faɗin, "I miss you mai rabin suna, ya kike, ya jikin?" Hilwa ta amsa da da sauƙi, ya school? Salwa ba ta kai ga amsawa ba Amma ta shigo ɗakin, ta ƙaraso tana mai tambayar Hilwa, ya jikin? Ta amsa da da sauƙi. Suka gaida ta a tare ita da Salwa. Amma ta amsa ƙwayar idonta na kan kallon Hilwa ta ce, cikin yanzu ya bar ciwon kwata-kwata ko? Da yake na wuni a raina. Hilwa ta ji daɗin kulawar Amma gare ta. Ta ɗaga wa Amma kai haɗi da cewa i a kunyace. Amma ta ci gaba da cewa, to shi kenan. Tunda jiki ya yi sauƙi sai ki koma side ɗin mijinki. In an gama abincin dare ki tafi da shi, daga yau ban kuma ba ku abinci na. Ke ma ki dafa a tukunyarki ki ba wa mijinki. Kin ga za ki samu ladar aure sosai. Hilwa da Salwa suka bi Amma da ido tana maganar. Sam Hilwa ba ta ji daɗin hakan ba. Ita ba ta so ma a ce Ab'ilal mijinta ne. Mutumin da baya ƙaunar ta ko kaɗan, sam ba ta jin daɗin a danganta ta da shi, saboda mugu ne azzalumi. Salwa ma ba ta ji daɗin hakan ba. Wani lokaci gani take yi kamar Amma na yin abin da bai dace ba, sai dai babu damar faɗa. Amma ta juya ta fice a ɗakin, ta riga ta karanto reaction ɗin Hilwa na rashin son abin da ta zartar, amma ta basar kawai. A haka kuma dole ta haɗa su a ɗaki ɗaya, ko da duk ba su so, ai shi ne auren. Tana fita a ɗakin, Salwa ta juyo ta fuskanci Hilwa. Hilwa ta tashi zaune zuciya babu daɗi. Ko sunan side ɗinsa ba ta so a kira, saboda aikin da take yi masa kamar jaka, ga wulaƙanci, don ma last time ba su haɗu da shi ba, amma ita ko kallonta ya firgita take yi, saboda ta riga ta fahimci kallon ƙiyayya yake mata. Ni wallahi ban jin daɗin abin da Amma ke yi sam, wai sai ta yi ta cewa ki koma side ɗinsa, ki yi me to? Abin nan na ci min rai, shi ko mugun ba Allah ba ne a ransa, cewar Salwa. Hilwa ta bi ta da ido kawai ba tare da ta ce komi ba, amma a zuciyarta ita ma ba ta son hakan. Salwa ta basar da maganar ta canza wata. Wata Amina Abdulkadir ta zo class ɗina ta tambaye ni ina kike, me yasa baki zo ba? Na ce mata baki da lafiya ne. Ta ce in ba ta lambar ki, na ce mata ai baki da waya. Na ba ta lambata, ta ce za ta kira ni ta gaida ke, kin gane ta? Hilwa ta ce, Allah sarki, Maman Mima ce, ai tana da kirki sosai. Salwa ta ce, ai na gani tana da kirki kam, duk ta damu da ta ga bata ganki ba. Ta ce sau uku tana zuwa neman class ɗina da ƙyar ta samu, saboda bata san sunana ba, da ƙyar ta gane wallahi. Tana da kirki kam, bari ma na kira miki ita. Hilwa ta ce, a'a ki bari dai zuwa gobe dai, maybe yanzu tana busy sabida iyalinta. Salwa ta ce, i haka ne kam, ai matar aure ce ko? Hilwa ta ɗaga mata kai alamar i. Cikin zolaya Salwa ta ce, kamar ke kenan matar Yaya Ab'ilal. Hilwa ta haɗa rai ta harari Salwa da sigar wasa. Kwashewa da dariya Salwa ta yi. Daga haka ta miƙe tana faɗin, kar fa ƙwayar idonki ta faɗi ƙasa madam. Tana gama faɗar hakan ta faɗa toilet. Hilwa ta koma ta kwanta zuciya fal takaici. Da Salwa ta san irin yacce ta ji zafin kalmar wai matar Yaya Ab'ilal da bata faɗar mata ita ba. Bayan magariba Alhassan ya bar gidan ganin bai ga Hilwa ba, shi ga zatonsa ko ba ta nan ne, saboda bai taɓa zuwa ya ga bai ganta ba sai yau. Duk sai ya ji gidan bai masa daɗi ba. Duk da bai jima ba amma sai ya ga kamar ya yi awannin da suka fi 80 a gidan, saboda bai ganta ba. Allah-Allah ya rinƙa yi ya bar gidan. Amma na ce masa ya tsaya ya ci abinci ya ce a'a ana jiransa ne. Kawai ya fice a gidan ba tare da ya je side ɗin Ab'ilal ba, saboda baya hayyacinsa. Ƙarfe 8:30 Amma ta zo ta tasa kanta zuwa side ɗin Ab'ilal. Da tire ɗin abincinsa a hannun Hilwa ta nufo side ɗin. Amma ba ta rako ta ba saboda tana so ta duba wasu ayyukanta da suka mata ya sa duk kanta ya yi nauyi a kwana biyun nan. Marasa lafiya masu rikitar mata sun mata yawa. Ga shi tana so ta koma school don ci gaba da ƙaro ilimi, duk da shekarunta sun tafi amma ta ji a ranta tana son komawa makaranta, ko ba komi ta taimaki nata, in ma ta ajiye aiki. Kuma ga asibitinta da ke Kano don ma can akwai ƙwararrun likitoci, don haka ba ta da fargaba. Tana shigowa falon side ɗin nasa ta ga ba ta ga kowa ba a falon. Ta nufa dining area ta ajiye tire ɗin hannunta, ta nufa bedroom ɗinta cikin sauri-sauri. Ta mayar da ƙofar ɗakin ta rufe. Abincin ma ƙin ci ta yi ta koma ta bi lafiyar ƙasan kafet ta kwanta. Ko za ta kwanta a kan gadon sai ta tuna da warning ɗinsa gare ta. Kan kafet ɗin ma don ba ta da yacce za ta yi ne take kwanciya a kansa, saboda sanyin ƙasan tiles ya illata ta, don ma Allah ya jiɓance ta.
Miƙewa ta yi ta nufi toilet sabida jin part ɗin jikinta ya dame ta. A ɓangaren Alhaji M.A da ƙyar ya iya sallolinsa na yau ɗin. Fresh milk ya zama rabin abincinsa, shi ya rinƙa sha wunin yau. Bayan ya dawo daga isha'i ya ba wa ɗan ustazu kuɗi ya ce ya je Taraba Suya ya siyo masa gasasshiyar kaza. Jiki na rawa ɗan Ustaz ya amshi kuɗin yana mai cewa, To, to an gama oga." Ya nufi parking space ya ɗauki motar da yake kai Salwa makaranta, kasancewar key ɗinta ne a hannunsa. Ya figi motar ya fice a gidan. Ab'ilal kuma ya dawo side ɗinsa, direct bedroom ɗinsa ya nufa, ya koma ya kwanta. Ba jimawa ɗan Ustazu ya dawo gidan ya kawo wa Ab'ilal kazar, ya masa knocking, sai da ya jima yana knocking ɗin kana Ab'ilal ya zo ya buɗe masa, wajen 9:44. Ya amsa yana mai jan tsuki, fuskar nan tasa babu annashuwa. Ya koma bedroom ɗinsa hannunsa riƙe da ledar kazar ya ajiye a bedside, ya koma ya kwanta. Ga yunwa sai ƙwaƙularsa take yi, amma kuma jikinsa ba cikakken ƙarfi.